Mun samu labarin cewa sun samu damar shiga cikin ɗakinta, inda suka tadda dukkan matan da ke kwana ɗakin tare da ita, suka kuma ci gaba da kallon fuskarsu suna kuma kallon hoton nata da suka zo da shi. Bayan gano ta ne sai suka tambaye ta kuɗi, ita kuma ta nuna masu kuɗin a cikin aljihun durowarta, sai dai kuɗin ba su da yawa sosai.
Ga fassarar wani rahoto na Daily Trust.
A wani rahoto da jaridar Daily Trust ta haɗa kuma ta aza a shafinta na yanar gizo, ta bayyana cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da Hajiya Hauwa'u Adamu, mahaifiya ga fitaccen mawaƙin siyasa wanda aka fi sani da Rarara, sun buƙaci a biya kuɗin fansarta har naira miliyan 900. Wani na kusa da iyalanta, wanda ya nemi da a ɓoye sunansa, ya shaidawa wakilin jaridar cewa masu garkuwar tun farko da suka kirawo iyalan Hajiyar sun buƙaci naira biliyan 1 a matsayin kuɗin fansar. Mutumin ya ce sun kirawo iyalin ne ta wayar hannu, sannan suka ce a ba su naira biliyan 1, inda bayan tattaunawa tsakaninsu suka rage kuɗin suka dawo naira miliyan 900. Ya ce tun farko 'yan ta'addan sun so tattaunawa da shi Rarara, to sai dai yana kwance ba shi da lafiya tun daga lokacin da aka yi garkuwa da ita, don haka sai suka yanke shawarar su yi cinikin da ɗaya daga cikin iyalanta, kuma sun tabbatar wa iyalin cewa Hajiyar na cikin ƙoshin lafiya, don haka da zaran sun biya kuɗin za ta sako ta. Tattaunawar dai tsakanin 'yan ta'addan da 'yan uwan na Rarara ba ta ɗau lokaci mai tsayi ba, kuma tun daga wannan lokacin ba su ƙara kira ba, amma an tabbatar da cewa yanzu haka 'yan uwan na Rarara suna jiran su ƙara kiran domin a ci gaba da cinikin. Da yake bayyana yadda 'yan ta'addan suka yi garkuwa da mahaifiyar ta Rarara, ya ce 'yan bindigar sun yi shiri tsaf kafin su ɗauke ta. A cewar shi, 'yan ta'addan sun zo ne da hoton Hajiyar saboda gudun kar su ɗauki matar da ba ita ba ce. Mun samu labarin cewa sun samu damar shiga cikin ɗakinta, inda suka tadda dukkan matan da ke kwana ɗakin tare da ita, suka kuma ci gaba da kallon fuskarsu suna kuma kallon hoton nata da suka zo da shi. Bayan gano ta ne sai suka tambaye ta kuɗi, ita kuma ta nuna masu kuɗin a cikin aljihun durowarta, sai dai kuɗin ba su da yawa sosai, don haka suka ce za su tafi da ita ba tare da wata gardama ba, ta yarda suka tafi da ita. Mutumin ya ce gaba ɗayan mutanen ƙauyen na Kahutu sun razana sakamakon yin garkuwa da dattijiyar, wadda ya kwatanta da mutuniyar kirki. Ya ce Hajiya kamar uwa ce ga kowa a wannan ƙauyen, ta aurar da marayu da marasa galihu da yawa a wannan ƙauyen na Kahutu da kewayen shi, ba wanda zai ce bai amfana da taimakonta ba, ba wanda zai je wajenta da matsala ba tare da ta magance mashi ita ba, kowa ya san wannan.